بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Ita muka jiya. Ci gaba.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau saboda ila fihim, wannan taron nasu na rihla, falyabudu rabba hadhal bait, to lallai su kuma su yi ƙoƙari su zo su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in min khawfin, ya amintar da su daga tsoro. Ai duk mai tausayi zai tausaya wa almajiri. Mutum kullum sai ya je ya yi bara zai samu, sai an ga dama fa za a bashi, kuma a haka ya dogara, da haka zai ci zai sha, a haka yake rayuwa. Wani almajirin sai ya manta yaushe raba ya samu ya samu, in bai samu ba shi kenan. Zan sa masa tausayin almajiri, gode wa Allah. Kaga almajiran kala biyu ne. Akwai wanda karatun ƙur'anin kawai suka sa a gaba, bara suna yin ta ne don larura. Amma akwai waɗanda ba karatun suke ba, kawai daga bara sai shiriri ta sai shirme. Kuma wannan ya danganta da malaman. Jajirtacce za a ga almajiransa daban suke. Amma idan wannan fa ina nufin almajirai yara masu bara, masu zuwa su ta karatun ƙur'ani, su burinsu su haddace ƙur'ani. Ai da bambanci, ba kamar wanda kawai ‘yan gwangwan ba. Su ne kuɗi da sace-sace da waye, ba abin da suka sa a gaba. Amma akwai wanda in ya ga ya makara ma lokacin fara karatu ya yi, ko mun yunwa da yake ji, wala a guje zai dawo makaranta ya ɗau allonsa ya canta duk wanda su samu su haddace littafin Allah. Eh, ai nan ake hadda ta gaske. Ka dandaka da safe, ka dandaka da rana, amma duk da haka in ka zo washe gari ka zo sai a ce ba te ba, kuma ka sake kwamawa. Allah ya kyauta, Allah ya mana afuwa. Wallahi lokacin karanta ɗin sai ga ka samu ɗin, Saboda ai ka yi imani, kuma aya Allah ce, kuma Allah ka roƙa. Allazi at'amahum min ju'in wa amana. Malam ya ce da yawa daga malaman tafsiri suka ce haƙiƙa wannan jari da majruri ɗin yana da alaƙa ne da surar da ta gabata. Li ilafi, ai li ɗin ko harafin jara ne, ilafi ɗin kuma shi wa jara ko, suka ce wannan suna da alaƙa da surar baya. Ai fa'alna ma da muka aikata ga ma'abuta giwa ne li ajli Quraishin, saboda Qurayshawa, wa am salihihim, da kuma sai su je Sham. Shi Abarahata ba gwamnan Yaman ba, zai ƙara girmama masu kewaye. Qurayshawa ne, ba ruwanku da su, kar ku taɓa su, ai ba sa taɓuwa. Yanzu nan tsuntsu ya zo ya ɗiga muku tsakuwar jahannama ta narkar da ku. Da ya zama ɗaya sun samu mafaka. Wala za a mara umullahu bi shukuri, saboda haka Allah ya umarce su da su yi godiya. Faƙala ya ce falyabu Ubangijin wannan ɗaki, ai ne wahiduhu, su ɗayanta shi da bauta gare shi shi kaɗai. Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su daga tsoro. Faragadu rizqi wal amn min al makhawif, kaga kwararo arziki da kuma amintarwa daga tsoro, min akbarin ni'amid dunyawiyya, yana daga mafi girman ni'imomi a duniya. A duniya idan aka ce baka tsoron kowa, kuma kana da abincin da zaka ci, kana zaune lami lafiya, lafiya ƙalau. Sallallahu alaihi wasallama ya ce man asbaha aminan fi sirbihi, ko yana amince a inda yake rayuwa, mu'afa fi jasadihi, lafiya ƙalau jikinsa yake, lahu qutu yawmihi, yana da abincin da zai ci a tsawon wannan yinin. Ai fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha, kama an tattara masa duk duniya ne da ƙawarta. Ai duk duniya ba wanda ya kai shi morewa, ai ya gama morewa duniya. A ce yau kana da abinci kuma ba ka jin tsoron kowa, kuma jikinka garau, ko wace gaɓa lafiya lau, to me kake kuma buƙata? Ai ka gama samun abin nema, sai tunanin gobe kuma ko? Amma yau ne ka gama da ita. Kuma haka ne, babu abin da ya kai a ce kana da lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta ci, shikenan ka gama. Allah ya datar da mu.
Amin.
Da duk wanda aka yi wa haka kuwa ya kamata ya godiya. Saboda haka min akbarin ni'amid dunyawiyya almujiba li shukrillahi ta'ala, wacce take wajabtawa ka gode wa Allah ta'ala. Falaka Allahumma alhamdu wa shukru ala ni'amika zahira wal batina. Malam ya ce Allah, godiya ta tabbata a gare ka da yabo akan ni'imominka na fili da na ɓoye. Wa khassa Allahu bi rububiyyatil albayt li fadlihi wa sharafi. Allah ya keɓanci rububiyya ta wannan ɗaki saboda falalarsa da ɗaukakarsa. Wa illa, in kwa ba haka ba, ai fa huwa rabbu kulli shay, Allah ubangijin komai ne, ba iya ubangijin ɗakin Ka'aba ba ne. Saboda haka wannan sura tana nuna mana lallai ya zama wajibi duk lokacin da Allah ya wa bawa ni'ima, to ya san cewar Allah ne ya masa, sannan kuma ya tsaya da gode wa Allah ta hanyar wannan ni'imar da ya masa da yawan bautata masa, kamar yadda Allah ya goranta a Qurayshawa a wannan sura cewar shi ya amintar da su daga tsoro a yanayin tafiye-tafiyen da suke yi, da haka su zo su bauta masa, kuma shi ne Ubangijin wannan ɗaki, ba da wasu gumaka da suke jinginawa ba. Sai Suratul Ma'un. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ara'aita allazi yukazzibu bid-din, shin baka ga ba wannan da yake ƙaryatawa da addini? Wannan sura, Suratul Ma'un, sura ce Makkiya, amma wasu malamai sun ce rabinta a Makka yake, ƙarshenta kuma ya sauka ne a Madina, saboda ma'anonin ayoyin na ƙarshe da aka samu saɓani wajen fassara su. Ayoyinta guda bakwai ne. Allah ya ce, ara'aita allazi yukazzibu bid-din, shin ba ni labari mana dangane da wannan wanda yake ƙaryatawa da sakamako, wanda yake ƙaryata addini. Addini ɗin nan ko dai ya zama aljaza ko kuma ya zama addini wanda ake yi wannan musulunci, wanda ake fatan samun sakamakon sa ranar gobe kiyama. Wanda yake ƙaryata addinin musulunci ko wanda yake ƙaryata sakamakon da za a yi ranar alƙiyama. Fadhalika allazi yad'u al-yatim, wannan shine wanda yake tunkuɗe maraya daga kan haƙƙinsa, ya tunkuɗe maraya ya ƙi ba shi haƙƙinsa, gado da aka bari na maraya ya tunkuɗe shi, ya cinye, ya hana shi. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwaɗaitarwa akan a ciyar da miskini. Kaga shi ba zai bayar ba, kuma baya cewa da wani ya taimaka ya bayar. Daman taya ma haka za ta yiwu? Ai duk wanda ya hana, to shi ma ba zai yarda wani ya bayar ba. Fawailun lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah, allazina hum an salatihim sahun, wayanda suke rafkana ga barin sallarsu, ba suke rafkanuwa a cikin sallah ba, suke rafkana su ƙi yin sallah. Allazina hum yura'un, su ne waɗanda suke riya, suke yi don mutane, wa yamna'una al-ma'un, suke hana kayan aro, abin da za su taimaka wa maƙota da abokai da shi na abubuwan masarufi, saboda rowarsu ta kai ƙololuwa, su aro ma ba su iya bayarwa ba, ballantana su bayar gaba ɗaya. Malam ya ce, ya ƙulu ta'ala, Allah ta'ala yana faɗa, zamman liman taraka huquqahu wa huquqa ibadahu, yana mai zargin wanda ya bar haƙƙinsa da haƙƙin bayansa. Ya ce, ara'aita allazi yukazzibu bid-din, ba ni labari ga wannan wanda yake ƙaryatawa da addini, ai bil ba'th wal jaza, da tashi da sakamako. Fala yu'minu bima ja'at bi rusul, bai yi imani ba da abin da manzanni suka zo da shi. Malaman tafsiri zai yukazzibu bid-din ɗin su ne su Abu Jahal da su Utuba da Shaiba ibn Rabi'a da kuma Labid ibn al-Mughira da Al'asi da sauran wasu daga cikin manya-manyan kafiran Ƙurashawa, Wanda su ne waɗannan take ɗabi'arsu. To amma duk wanda ya hali irin nasu, to shi ma ya shiga cikin ayar, ko da ya zo a bayan bayan su ne. Fadhalika allazi yad'u al-yatim, ay yadfa'uhu bi unfin wa shidda, yake tunkuɗe shi da kaushi da tsanani. Wala yarhamuhu, baya tausayinsa, baya jin kansa, li qasawati qalbi, saboda zuciyarsa ta ƙeƙashe. Ka san duk wanda Allah ya dasa wa ƙeƙasasshiyar zuciya, to ya yi hasara, ya taɓi, wanda bai da imani, bai da tausayi. Wa li'annahu la yarju sawaban, saboda baya kwaɗayin lada, wala ya khafu iqaban, baya tsoron uquba. Zuciya ta riga ta sandare, ta zama kamar dutse, kai ma ta fi dutse sandarewa, ta fi dutse ƙeƙashewa, saboda wani dutsen ai yana fitar da ruwa ko, amma shi zuciyarsa ba alheri a ciki. Wala yahuddu ghayrahu ala ta'amil miskin, baya zabarar da waninsa akan ciyar da miskini. Wa min babi aula annahu bi nafsihi la yut'imul miskin, shi da kansa ma baya ciyar da miskini. Ka sa akwai gidajen da ko almajiri ya je bara, korarsa ake a hantare shi, sai ka ba mu waje, in ne kun cika wa mutane gari na ƙazanta da komai, saboda zuciya ba imani, ba tausayi a cikinta. Bayan kuma Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙo kakka kyare shi, mai bara kakka hantare shi. Fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah, ay multazimuna li iqamati sala, waɗanda an lazamta musu su tsaye da sallah, walakinnahum an salatihim sahun, sai dai su ɗin sun rafkana ga barin sallarsu, ay mudi'una laha, ba sa yi, suna watsi da ita, tarikuna liwaqtiha, suna barin lokacinta, mukhilluna bi arkaniha, suna tauye rukunanta. Wa hadha li adami ihtimamihim bi amrillah. A'a, yanzu ai akwai ƴaƴan musulmi ko wanda sai sanda suka ga dama suke sallah. Wani yana ji yana kallo, za a yi kira, kiran ɗaya, a yi kiran 12:30, kiran ɗaya, kiran biyu, kiran 2:30, duk a yi a gama a kunnensa, amma wallahi ba zai ba. Yana ji yana ka wannan abu yana ba ni takaici wallahi. A tsakiyar al'ummar musulmi kana ji ga sautin lasifiƙoƙi ko ina yanzu, kamar gari na Kano, yadda Allah ta'ala ya mana arzikin addinin nan. In wani wanda ba a Kano yake ba aka hasko masa yadda ake sallah a Kano, zai ce ba kafiri a Kano. Amma ka ga 'ya'yan musulmi suna yawo gararau gararau, kai ga shi a wahale, kai duniya ba wani daɗin ta kake ji ba. Kullum ka zagi abokinka, ya ɗura ma ashar, ka ɗura mai ashar, ya make ka, ka make shi, ya fi ƙarfinka, ka fi ƙarfinka, ya cuce shi, ya cuce ka, ka cuce shi. Kai ba ka da wani aminci a rayuwa, amma wai ibada ta gagare ka. Wai wani musulmi ne, ɗan musulmi, amma wai shi ya manta rabon da yi sallah. Wal iyazu billah. Kaga wannan ai an salati sahuna ko to ka za a sha azaba. Tunda aka watsi da sallah, to akwai azaba, sai fa an tuba an dawo. Allati hiya ahammu ta'ati, wacce ita ce mafi mahimmancin biyayya, wa afdalul qurbat, ko mafificiyar kusanci ga Allah. Wa sahu ani salati, rafkana ga barin sallah, huwa alladhi yastahiqu sahibu dhammu wal lawm, shine mai yin ta zai ya cancanci kushe da zargi. Wa amma sahu fi salati, Amma rafkanuwa a cikin sallah, mutum ya manta wani abu bai ba, kaga ai sahu an salatihim sahuna aka ce, ba fi salatihim ba. Kamar yadda babban malamin tafsiri Imamu Abba ya ce, alhamdulillahi allazi qala an salatihim sahuna wa lam yaqul fi salatihim sahuna. Da haka ne ai da limamai sun shiga uku. Duk wanda ya kuskure ya rafkanuwa, to ya shiga azaba. To sai ya zama ba fi salatihim aka ce ba, an salatihim, wanda suka watsar da sallah ake nufi, ba wanda a cikin sallah suka yi mantuwa suka manta wani abu ba, ba su ake nufi ba. Su wannan ma sai dai su sami lada, inda sun yi kuskure sun gyara. Sama ya tashi ya je wajen wata dirka a masallaci ya jingina. Masu gaggawa ma a cikin mutane sun fara fuffuta daga masallaci, sun je suna cewa, kaga yau an rage sallah ko an rage sallah, an rage sallah. Akwai wani mutum sahabi, sunansa yana da dogayen hannaye, sai yasa ake ce mai Zulyadaini. Da ya zo ya ce, ya Rasulallah, ka yi mantuwa ne ko an rage sallah ne? Sai ya ce, ban yi mantuwa ba ko ba a rage sallah ba. Ya ce, a'a ya Rasulallah, ɗayan biyu da ya faru, ko ka yi mantuwa ko an rage sallah. Ya ce, kai na ce ma ban yi mantuwa ba kuma ba a rage sallah ba, kaga cikakkiyar mantuwa kenan, mantuwar da har bayan ka yi ta ma baka san ka yi ta ba. Sai ya ce, ya Rasulullahi, raka'a biyu fa kai sallar nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayo ya tambayi sahabbai, kai, abin da Zulyadaini ya faɗa haka ne? Sai sahabbai suka ce, ƙwarai ya Rasulullahi, haka ne, mu ma kwarjini ya hana mu maka magana, shi ya yi ta maza. Sai Annabi kawai ya dawo ya zo inda yake ya kabbara, suka yi kabbara, ya ci ko raka'a biyu ya sujada bayan sallama ko. To kaga ya rafkanuwa. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rafkanuwa, kaga kowa ma zai iya yin rafkanuwa kenan. Wannan ba wani abu ba ne ba. Ke ƙin yi wani haza wasu ta wancan da riya ne su gani. Allah ka tsare mu. Wa yamna'una al-ma'un, shi yasa kullum mutum ya dinga yin addu'a, Allah ya tsare mu. Boyayyen shirka kenan ko. Ga su masu muguwar ruwa, ai yamna'una iqa'a shay'in ladhi mazubi wa dalwi da guga wal fa'asi da gatari wa nahu zalika wanda a al'adance an sani ana ba da shi, wasamahu bi ana sassautawa. Wa haula'i li shiddati hirsihim, amma waɗannan saboda kwaɗayinsu, yamna'una al-ma'un, suna hana kayan aro. Fa kaifa bima huwa akthara minhu tahdidu ala zalika, da kwaɗaitarwa akan haka. Wa mura'atu sala, akwai zaburarwa wajen kulawa da sallah, wal muhafazati alaiha, da ba ta kulawa, wa alal ikhlasi fiha, da tsantsance ibada game da ainihin wato tsantsance ibada ga Allah a cikin sallah ɗin, wa fi jami'il a'mal, da dukkan ayyuka. Shi za a ga wa'annan da ba su damu da sallah ba, ko azumi ma ba sa yi, azumin nan ba sa yi wallahi, ɓuya suke yi. Masu ɗan ragowar imani kenan, su ci a kango su sha, in ɓarayi ne ma su saci akuyan mutane ko kajin mutane su gasa su ci, ko su je kantuna su sai biredi da cincin su laɓe su ci su sha, ko su samu tukunya su yi girkin su su ci, duk suna nan.
Ana yawo ana kakkamo wasu, wanda kuwa zuciyar tasu ta bushe, rashin imanin nasu ma ya kai inda ya kai, to ba ma sa ɓuya, ƙarara suke fitowa. In sun ga wanda suke jin nauyi, ce wallahi ba ni da lafiya, eh, walsa ta takura mu, walsa nake yi. Ka san ita walsa a ɓoye take, ba a ganinta. Ciwo ne a cikin ciki. Za a ga mutum a haka zahiri fes, amma kuma da ulcer sai ga shi ya san wahalar da yake sha. To amma kuma ai Allah yana kallo ko in ya tashi zai haɗa mutum da abin da ya fi ulcer, zai gane kuransa. Ai faɗan ma ulcer ɗin da ka faɗa, ai Allah ne ya ƙyale ka ka faɗa. Ka kalli wani ka ce mai ba ka da lafiya, wallahi ƙyale ka aka yi. In aka kama harshen aka gutsire shi ko aka bar shi haka, harshen kawai aka sa shi ya daina aiki, za ka gane kuranka. Ba kana kallo akwai wasu bebaye ba kurame, su suka zaɓa, ba Allah ne ya ba su a haka ya so ya gansu ba. Amma wai kai wa Allah ƙarya ka ce ba ka da lafiya. Ai Allah ya kamata ka ji tsoro, ba mutum ba. Amma inda mutum yana sallah biyar mai kyau, wallahi wallahi sallah ba za ta bashi ya sha azumi ba. An inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Akwai alfashar da ta kai duk duniya tana azumi, kai ba ka yi. Duk duniya, har a Amerika ba na azumi, Ingila, Rasha, ina ne, ko ina, Faransa, duk duniya a wannan watan fa azumi ake. In dai musulmi ne mutum, azumi yake. Amma wai kai kana da suna Ahmad, Muhammad, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, duk an sa ma wannan sunan manya-manyan wanda suka kawo musulunci, amma wai kai baka azumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ma mata ko wanda suke fakewa da abin da Allah ya ɗora musu, su ma su ƙi. Ko ina ta je tana da lasisi, sai ta kai baka san ni mace bace, kuma ƙarya ne wani lokacin da tsarkinta da komai, saboda rashin kunya. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana madakata, yana jiran kowa. Ai Allah mai haƙuri ne. Allah sai ka ga wani ne yana yin lawa, ba sai ka tokare maƙogaran da ita ba. Ai ta fama a asibiti, sai watan ya mutu sannan ta gangara. Allah riƙe rayuwar ya ci gaba da rayuwa, ba zan kashe shi ba, amma lauwan nan da ya gutsira ya ninkuma, tana zuwa tsakiyar maƙogwaron kawai ta tsaya cak. Ai ta fama, sai ana cewa an ga wata yau yau, komai ba shiga ba fita, kawai kafin za a yi cikin ai. Allah kuma wallahi Allah ya ga dama zai yi haka, amma an ƙyale ka kai a kiyaye Ubangiji. Wallahi ƙyale mutane haka, amma muna fata su ji tsoron Allah su gyara. Kaga wannan sura tana zaburar da mu akan ciyar da miskini, da zaburarwa akan kulawa da sallah, da bata kulawa da ikhlasi a cikinta da dukkan ayyuka, da kuma zaburarwa akan aikata ayyuka kyawawa, da kuma yaɗa abubuwa masu sauƙi wanda ɗan adam zai iya ya taimaka ya taimaka. Ka ariyatul ina, kamar ba da aron mazubi, wa dalo da guga, wal kitabi da littafi, an ce ka ba da aron littafi sai ka bayar, wa nahu zalika, da makamancin haka. Li'anna Allah zamma man lam yaf'al zalika, saboda Allah ya kushe duk wanda baya yin hakan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bis-sawabi, Allah shi ya san daidai. Wallahu Walhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Ma'un kenan. Allah ya datar da mu.
Amin.
Sai mu shiga Suratul Kawthar.
Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Masha Allah. Wannan sura, Suratul Kawthar, ita ma sura ce makkiya, ayoyinta guda uku ne ko? Da Allah ya inkari da wanda ya isa ya kawo kaman Ƙur'ani. Ai wani da ya tashi sai ya ƙoƙarin shi ma zai haɗa inna a ɗaina, da in ya ka ji shirman da ya sai ka tuntsire da dariya. Inna a ɗaina kalkausar, ya ce inna a ɗaina kal aqa'at. Kana ji ka san ba Ƙur'ani ba ne. To ko ita ba su iya kawowa ba wacce ta daidai da Ƙur'ani. Allah ta'ala ya ce inna a ɗaina kalkausar, haƙiƙa mu muka baka alkausar, alkausara ai kasratul khairi kenan. Kasra, kausar ɗin ismul mubalaga ne na alkasratu. Fasalli li rabbika, kayi sallah don ubangijinka, wanhar, ka yanka abin layyarka ko abin hadayarka ko ka soke raƙuminka, duk ka yi don Allah ba don gumaka ba. Inna shani'aka, haƙiƙa abokin rigimarka, mai fushi da kai, mai maka hasada, mai kushe ka ɗin nan, huwal abtaru, shine mai yankakken baya, shine wanda za a ga ƙarshensa, zuri'arsa za su ƙare ƙarƙaf ana kallo, sunansa zai mutu, za a daina ambatansa, amma kai sai zuri'arka ta kai ƙarshen tashin ƙiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wani zamani da zai zo akwai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ga kowane mai addini in ya tashi addininsa, in ya ebo nasabarsa sai ya dangana da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu dai a nan garin kaga Ƙadirawa suna da silsilarsu zuwa ga Hassan da Husaini, Shi'awa ma suna da tasu silsilar, Tijjanawa ma suna da tasu, kowanne shehinsa jikan Annabi ne. Kaga mun more. Eh, kowanne zai gaya ma daga wane zuwa wane zuwa wane. To duk wanda dai ya canka, to mu mun san jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su ƙare ba har ila yawmil qiyamati. Allah ya riga ya yi alƙawari. Mai rigima da Annabi shine mai yankakken baya. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mun sani ‘ya'yansa maza duk sun bar duniya yana raye. Wacce ta saura a bayansa ita ce wa? Nana Fatima ko? Duk da cewar su ma su Zainab ɗin su sun haihu, amma Nana Fatima tana da ‘ya'ya ko? Hassan da Husaini sun haifi ‘ya'ya da yawa, kuma ‘ya'yansu sun ci gaba da wanzuwa. Duk da su ‘yan Shi'a Suna danganta kansu zuwa ga Hussein, ko ba ruwansu da Hassan, saboda ya musu laifi ya yi sulhu, shi ma mai laifi ne a wajensu. To amma kaga dai ala ayyata hal, imamansu da suke lissafowa su ce wane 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 har zuwa Mahadi wannan da ya ɓuyan, wai har yanzu da ransa yana nan a laɓe, jira ake wani lokaci in lalacewa ta kai lalacewa zai fito ya tsaya da adalci. Har yanzu lalacewa shi a wajensa ba ta kai ba, in ji su fasu. Har yanzu gurɓacewar zamanin bai kai ya fito ba, amma lokacin ya zai fito yanzu ya tsayar da adalci a ban ƙasa. Mu mun sani akwai Mahadi, amma ba a haife shi ba. Da an haife shi, lokacin aikinsa ya zai yi aikinsa. Annabi Ahlul Baiti, Mahadi ɗan cikinmu ne mu, amma ba mu a wajenmu ba a haife shi ba, amma za a haife shi, kuma sunansa Muhammad. Domin zai zo, amma zai zo ne a babban malami. Amma wannan shekara ɗaruruwa da wannan bawan Allah ya alaɓe, anya wannan akwai abin mamaki. To Allah ya ce: "Inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Kun ga wannan sura gaba manzon Allah ba ko inna a'tainaka karanta ta isa ka san waye mai duniya, ba wanda Allah ya taɓa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi yasa har zuwa maganganu guda bakwai akan me ake nufi da alkautsar. Wasu suka Ƙur'ani, wasu suka ce alherin duniya da na lahira, wasu suka ce tafkin alkautsara ɗin da aka sani, haudi, wasu suka ce shafa'a ake nufi, wasu suka ce ma kai ambatan annabi da ake yi wanda ba za a daina ba har ila yawmin qiyamati, wasu suka ce a'a, yawan al'umma ake nufi, al'ummarsa ta fita kowane annabi yawa, shine alkautsar ɗin, ai al'ummatul kafira. To koma dai menene, bari ku ji irin tafsirin da malam ya mana. Ka malam yana da hikima, sai ce ai alheri mai yawa wanda in ka tattaro dukkan maganganun da malaman tafsiri suka yi, sai malam ya markaɗe mana su a nan, sai amma ya rinjaya mana da wannan alkausara ɗin da za a same ta ranar alkiyama, domin duk abin da aka faɗa babu abin da ya kai ta yi. Malam ya ce ƙulin lahu ta'ala li nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna a'tainaka al-kautsar, haƙiƙa mu muka baka alkausara." Malam ya ce ai alkhairul kafir, alheri mai yawa. Ka gani, yawan al'umma menene? Alheri ne. Shari'a menene? Ƙur'ani menene? Alheri ne. Yawan ambatansa da ake yi menene? Alkausarar da aka bashi menene? Alheri. Ce ni muka baka alkhairul kafir wal fadlul kabir, da falala makaura, allazi min jumlatihi, wanda wannan alherin wani ɓangare daga cikinsa, yana daga cikinsa, ma yudihi Allahu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallama yawmal qiyama, shine abin da Allah zai bawa annabinsa ranar alƙiyama. Menene wannan? Minan nahar, wani tafki ne, allazi yuqalu lahu al-kautsar, wanda ake ce masa kautsar. A san ma'anar kautsar? Wani tafki ne, faɗinsa tafiyar wata guda, tsawonsa tafiyar wata guda. Kenan ana so a zagaye shi sai an yi wata 4, ko sai an yi wata 4 ana gudu kafin a zagaye shi, tunda ga tsawonsa haka wata guda.
Faɗinsa haka wata guda, in ka kuma zagayowa haka wani watan, ka kuma yi haka, kafin ka kewa ba sulusun shekara ba kenan. To kaga girman Alkausara, la ilaha illallah. Allah mun gode maka da yawa. Shi wannan Alkausara ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, haskensa ya fi nono haske, ya fi nono haske. Wa a'la min al-asal, wa huwa Allah, ya fi zuma zaƙi. Kaga zaƙin zuma ya fi ta zaƙi. Ka ko duk wani lemo da ka taɓa sha a duniya bai kai Alkausara daɗi ba. Aniyatu, abubuwan kofuna da ake ɗiba a sha, kofuna ba da hannu za ka ɗiba ba, akwai kofi, kwantar da hankalinka. Kofunan ba wai ɗan kaɗan ba ne ba. Adadin nujumin sama'i. Kai, lokacin sanyi ka kalli sama idan ta fayau ka musamman ka tafi ƙauye da duhu ko to adadin wannan taurari da kake gani, to adadin Alkausaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu da annabi. Ne mun saba wallahi, mun more mu da aka yi ma al'umma annabi ba. Kai Allah mun gode maka da yawa. Aniyatu ko mazu min sharbatan, duk wanda ya kamfata sau ɗaya ya sha, sha sau ɗaya ma kawai in kai, lam yazma ba'daha abadan, ba zai ƙara jin ƙishirwa ba har abada. Kai mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me kake buƙata dan Allah? Me kake so? Ka san menene zai sa ka ka sha tafkin Alkausara? Ka san me sirrin riko da sunnar? Idan ka riƙe sunnar manzon Allah ƙamƙam, to kai ne ma ɗan gaba-gaba wajen shan tafkin Alkausara. Ya ce zan gane al'ummata ranar alƙiyama. Da al'ummata sun zo za su sha ruwan Alkausara, zan gane waɗannan al'ummata ne, in kuma ba su ba ne ba ma zan gane. Amma sai a zo da wasu da alamar gurbin alwalar su, alamar al'umma annabi ne kenan ko sun taho za su sha. To akwai masu gadi, akwai 'yan sikirinin, akwai 'yan tantancewa, su ne mala'iku. Kawai annabi ya ce ba sai ya ga mala'iku sun sa bulalai suna koran waɗansu mutane ba, ni kuma na gansu na gane. Ake ga a ridwanillah, masu bauta sai su dinga ƙirƙiro wasu ibadu suna ce, amma kuma sun haƙa ri'ayatiha, ba su kula da ita yadda ya cancanta. Inda annabi ya shi ya sa sallama, to za ka sha Alkausara. Amma ma dama kai wasu biye-biye, kai zagaye-zagaye, kai cakuɗe-cakuɗe, to ba wasu suna sha, kai baka sha ba. Allah ka sa mu sha gaba ɗaya. Eh, Allah ya sa muna da rabon sha. Wayanda suke yin addini ba daidai ba, ko mu ne ko wasu ne, Allah ka ganar da mu mu yi daidai. Allah ka ɗora ma hanya madaidaiciya. To yanzu iya wannan surar mutum ya santa, ai ba zai dinga yi wa annabi wani gani gani ba. Kai ka san duk duniya ba ɗan gata a wajen Allah kamar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya taɓa samun wannan? Ka duk kuɗin wata ƙasa ka taɓa gani ta yi attempting ɗin ta gina wani irin wannan dam ɗin?
Ko a duniyance, kafiran duk duniya wasu sun taɓa yin tunani, bari mu tsara wani dam, mu yi wani lemo mai zaƙin da tireloli da jirage su dinga zuwa suna iba, sai sun yi wata guda kowa ya iba, ko a yi wayarin ɗinsa ma mana. Ba za su iya ba wallahi. Wuce nan sai Allah ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wani abin kana ji wallahi sai ka ji kamar ma a tafi lahira kawai, saboda duniyar ta ishe ka da masifa da bala'i. Kai ga tanaji can na jin daɗi Allah ya ma a lahira, mu ba Allah kawai. Wallahi wannan duniya aikin ban ɗan leman ɗan mitsitsiyar ya gagare ka. Ran nan ina ji wani burkula ne ya siyo Coca Cola, ce yau more kuɗi na nan. Na ce inna na burkula ba ba lebura ba, wai lemo ba za ka iya sha kullum ba, Coca Cola kullum ba, saboda masifa da bala'i. An jefa mutane cikin masifa da gangan. Fari ya fi zuma zaƙi, in ka sha ba za ka ƙara jin ƙishirwa ba. Duk Allah ya yi wannan tanadi, sai ka yi wata 4 ba ka kewaye gaɓarsa ba. Ga yawan abin ɗiban ma, ka san ba zai ƙare ba. Za mu sha ba mu kiwo, Allah ya kai mu, Allah ya sa mu dace. Ko fasalli li rabbik, da aka wannan baiwa da Allah ya yi maka kai ya Rasulallah, to ka yi godiyarta, ka yi wa Allah sallah, ka yanka abin layyaka dan Allah. Ai kusa hatayn ibadatayn bi dhikri, malai ya ce an keɓance wannan ibadu guda biyu da ambato li annahuma, saboda su din min afdalil ibadati, su ne mafifitan ibadu, wa ajallil qurbati, suna daga cikin manya-manyan ayyuka na kusanci ga Allah. Wa anna salata, kaga ita sallah, tatadammana al-khudu'a fil qalbi wal jawarih lillah, ta ƙunshi kankan da kai a zuciya da gabbai ga Allah, wa tanqula fi anwa'il ubudiyya, da kuma yadda take ciratuwa daga nau'o'in bauta. Wa fil nahari, a wajen kuma yanka, taqarrubun ila Allah, akwai kusanci zuwa ga Allah, bi afdala ma indal abdi minan nahaizi, da abin da ya fi a wajen bawa na abin da ya samu a duniya, wa ikhrajin lil mali, da yadda zai fitar da dukiya, allazi jibilatin nufusi ala mahabbati wa shuhudi, wanda an tarbiyyantar da zukata akan son dukiya da kuma ainihin wato rowa da dukiya, ko ya sai sansa, ko ya sai ɗirkeken ragonsa ya yanka shi don Allah. Ko ai kuɗi ya fitar mai tsada ya bayar, amma don waye yi? Don Allah. To kaga wannan ibada ce babba. Ga mutane da yawa ba sa iya layya saboda rowa. Ko inna shani aka ai bugiduka, ai wannan abokin ƙiyayyar taka, wa zamuka, mai kushe ka, wa muntaqisuka, wanda yake so ya tawaye ka, huwal abtar, shine mai yankakken baya, ai al maqtu'u min kulli khairin, shi aka yanke wa duk wani alheri, maqtu'ul amal, maqtu'ul zikr, an yanke aikinsa, an yanke ambatansa. Wa amma Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, amma kaga annabin mu Muhammadu, fa huwa al-kamilu haqqan, shine cikakke da gaske, allazi lahu al-kamalul mumkin fi haqqil makhluqi, shine wanda yake da cikar darajar da duk wani abin halitta bai kai shi cikar daraja ba. In dai ba Allah ba ne, to ba abin da ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikar daraja. Miracle zikiri, na ɗaukakar ambato, wa kasratul ansari, da yawan mataimaka, wal atba'i, da mabiya, sallallahu alaihi wasallama. Tafsirin Suratul Kautsar ya cika ko? Kafiruna, muna da lokaci ya cika. To insha kashi ka ja arama.
Ya haƙuri. Insha Allah gobe sai mu tashi suratul kafiruna.
Na'am.
Abinda muka dace da faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ta'ala ka yafe mana kuma ka nuna mana kuskuren mu, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba. Marasa lafiya mu na musulmi a duk inda suke, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya, Allah ƙara inganta lafiyar mu.
Amin.
Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya.
Amin.
Yara da ake hayayyafa, Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah ka ba mu rayuwa mai albarka.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka warware, Allah ka rufe asirinmu. Allah ka mana maganin abin da ya dame mu.
Amin.
Allah dace duniya da lahira.
Amin.
Iyayenmu da malamanmu, Allah ka saka musu da mafificin alkhairi.
Amin.
Waɗanda suka gabata, Allah ka zaunar da mu da su lafiya.
Amin.
Ka biya musu dukkan bukatunsu, ka tsare su daga dukkan abin ƙi.
Amin.
Ka zaunar da su lafiya, ka ƙara mana yawan da albarkarsu. Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka karɓi azuminmu. Allah ka karɓi sallolinmu.
Amin.
Allah ka karɓi ciyarwarmu.
Amin.
Allah ka haɗa mu da dukkan ladan. Allah ka sa muna cikin wanda ake ‘yantawa a wannan wata mai albarka.
Amin.
Ga goman ƙarshe ta zo za mu shiga. Ubangiji Allah ka zuciya da shedan, Ubangiji Allah ka ɗora mu a kansu.
Amin. Amin.
Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su ci ribar wannan wata.
Amin.
Allah ka amfanar da mu. Allah ka amfanar da mu. ‘Yan uwa da yawa za su shiga itikafi, shiga a sa'a su fito. Allah ka tsare mu daga riya. Wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.